Rahmatullahi wa barakatuhu. Babu laifi a ta maimaita wani abu, a faɗe shi, a sake faɗansa. Shekaran jiya an faɗa, jiya an faɗa, yau ma a sake faɗa, saboda yawan faɗar yana sawa shi wannan abun ya tabbata a zuciya. Waƙi'ar Karbala ta faru tun shekara ta 61 ta faru. To, kun ga yau sama da shekara 1400 ake ta maimaitawa, ake ta faɗa. Me yasa? Saboda wannan abin da ya faru ya tabbata a zukatanmu. Da a ce an daina faɗa, a ce abin da ya faru ɗin nan tun a shekara ta 61 bayan hijira sai aka daina faɗa, da Allah da za mu san abin da ya faru? Shi yasa muke ta maimaita wasu abubuwa, da ka rabu da su a inda suke mana. Ka bar su a tsayen.
Ku tashi tsaye.
A tsayen tun da ba jimawa za a yi ba, za su gaji in aka gwiwoyi su, ko da ke ban san gwiwoyin nasu ba irin nan. Saboda haka, kamar yadda aka sani, asalin al'amarin shahadar Sayyida Shahida Husaina na Lado, asalin dalilin shahadarta daga waƙi'an Karbala ne. Kun san waƙi'an Karbala ko? Ɗan manzan Allah Imamu Husaini shi ne wanda ya fito daga Maka, daga Madina ya je Maka ya aikin haji, daga Maka kuma ya nufi ƙasar Iraki. Mutanen Iraki sun gayyace shi. To amma sai sarkin lokacin wanda ake ce masa Yazidu, Allah ya tsine masa albarka, sai ya sa sojojinsa suka tare Imamu Husaini. Imamu Husaini da zuri'arsa, da yara da mata gaba ɗaya su ba su kai 100 ba. Amma shi kuma Yazidu ya sa sojoji, akwai ruwaya da ta ce sojojin sun kai 120,000. Amma wasu na cewa duk sojojin ba su fi 4,000 ba kacal. To yanzu don Allah a sa soja 4,000 ya tara mata da yara kamar iya nan gurin, duk ƙananan yara har da 'yan jarirai. Don Allah wani irin zalunci ne wannan? Akwai zaluncin da ya kai wannan? To haka aka tare su kuma aka kashe su. Sauran da suka ɗan rarrage ba a kashe ba na iyalan manzon Allah, aka ɗaɗɗaure hannayensu, aka ce an samu bayi. Wai 'ya'yan manzon Allah fa su aka mayar bayi. Aka ja su a ƙasa, su Sayyida Zainab, su Sayyida Ruqayya, aka tafi da su, aka yi tafiya doguwa da su. Masana tarihi suna ganin ma an yi wannan doguwar tafiyar da su ne dan su mutu a hanya. To sai Allah bai ga dama ba. Abin da aka so da ƙishirwa da yunwa da rana ta kashe su, to sai Allah bai ga dama ba. Saboda haka a ƙarshe dai wannan waƙi dama tana ta burin shahada a rayuwarta, dama tana ta shauƙin shahada a rayuwarta. An samu labarin cewa ita a ranar ma dama ta ce ita fa shahada za ta. Shi yasa ma ita da ta ga an tashi ma an ce kowa an sallami kowa, sai ta koma gefe ta ce, to ni fa gaskiya ni abin da na gani shine zan yi shahada yau, kuma ya na ga ban yi shahadar ba. Tana gaya wa wata, ta ce ni fa abin da na gani fa zan yi shahada yau, to ya kuma na ga ban yi shahadar ba, kuma gashi an ce ma an tashi an sallami kowa da kowa.
Sai tana tafe.
Eh, to ana cikin haka ne suna tsaye kawai sai suka ji ratatatatatatat, ratatatatatatat. Saboda dama gwamnatin ta 'yan zub da jini ce. In ba haka ba, tunda aka ce har ma an tashi, to me kuke tsoro kuma? Ba an tashi ba? An ce kowa ya tafi? To me yasa za ku zo kuma ku yi harbe-harbe? Kaga dama dai jinin suke so su zubar ko? To a nan ne Allah ta'ala ya arzuta wannan baiwar Allah, wannan gwarzuwa da shahada. Babu shakka wannan 'yar uwa tamu ta rabauta. Kaga dai duniya ce, wanda ma bai tafi ba zai tafi shi ma, ko ba haka ba? Saboda ko ba a kashe mutum da bindiga ba zai mutu ai. Ko kuwa mutum zai zauna ne ya ƙi mutuwa? Wa dan Allah wa yake so a bashi jiran duniya? Ko ba wanda yake so a bashi jiran duniya ai, saboda me za ka yi a duniyar in ma an baka? Kowa dai sai ya tafi. To amma idan aka ce ga wata hanya wadda idan mutum ya tafi shi ɗan aljanna ne, kaga ai madalla da wannan hanyar ko? Yanzu da Allah zai yaye mana hijabi, To da za mu ga kabarin wannan baiwar Allah, to aljanna ce a ciki. Da za mu ga dausayin aljanna ne. Da za mu ga ciki wato wani ƙaton lambu ne. Za mu ga ɗiyan itatuwa a ciki. Za mu wato wurin yana sanyi, wurin yana ƙamshi, wurin yana haske. Sannan ga mala'iku suna kewayawa masu yi mata hidima. To da haka za mu gani. Yanzu maganan nan da nake ɗin nan tana jin mu kuma tana ganin mu. Tana nan ta mana dariya. Tana cewa, oh, da ƴan uwa sun san abin da na samu, su ma da sun yi ƙoƙari sun samu shahadan nan. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana a cikin surati Yasin ko? Habibun Najjar ana shahadantar da shi, ya ga ni'imar da Allah ya masa, sai ice ya laita qaumi ya alamuna, ina ma dai a ce mutane na sun san ko bima gafara li rabbi waja'alani min al-mukramin, karan gafarar da Allah ya mun, kuma Allah ta'ala ya mun karamci, ya bani ni'imomi ga sunan. Ina ma ƴan uwana sun sani, ba su sani ba. To, amma dai duk da ba mu gani da idan mu ba, amma mun yi imani tun da Alƙur'ani ne ya gaya mana. Muna fatan ƙarshen rayuwarmu ya zama shahada. Allah ta'ala ka arzuta mu da shahada a ƙarshen rayuwarmu. Shahadar ma Allah ka arzuta mu da maɗaukakiya irin shahadar mataimakan Imamu Husaini. Allah ta'ala ka yi amfani da mu wajen taimakon addininka. Dama dai manufar kenan, mu ziyarce ta, mu samu ladan ziyararta. Mu ziyarce ta, wato ainihin mu nuna mata ‘yan uwantaka da zumunci. Ta san cewa mu da ta bari, to muna nan akan wannan tafarkin. Ba mu canza ba, muna nan daram, mu ma lokaci ne bai yi ba. Sannan kuma lokaci guda, tunda su shahidai suna da alfarma gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to muna fatan ire-iren su shahidai su taya mu addu'a, mu ma Allah ya arzuta mu shahada a ƙarshen rayuwa. To wannan yana daga cikin manufar ziyara ɗin. Sannan kuma mu yi mata hadiyya, mu yi mata addu'o'i. Yanzu duk abin da za mu karanta, to akwai mala'ikun da Allah ya tanada, su za su ɗauki addu'ar a wani kaman a ce akwati. Da yaren zamani ya ake cewa akwati ne? Inda kowa da kowa zai iya ganewa. Akwati ake cewa ko? Ba akwai irin akwatukan nan, akwati mai taya da wacece da wacece ba? To akwai mala'ikun da Allah ya halitta suna nan suna jiran mu yanzu. Idan muka yi addu'a, to akwai akwati, amma ba mai taya ba ce, ta haske ce ita akwati. Wata irin akwati ce wadda Allah ya halicce ta. Mala'iku ne suke ɗaukanta, haske ne kawai zaka gani shine akwatin. To idan muka yi addu'a, sai a zuba addu'o'in a ciki, sai a ɗauka, sai a shiga cikin kabarin nata, sai a ce, to shahida, ga wannan daga wurin wane ya ce a kawo miki, sai a ajiye.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ɗaukan na wannan. Allahumma salli ala